Ina ma'ana ya Rabb? In aka ce ar-rabbu huwa al-khaliqu ar-raziqu al-mudabbir, shine ma'anar Rabb. Al-khaliq, wanda ba halitta sai samar da ita. Ar-raziq kuma shi ke azurta halittar. Al-mudabbir kuma shi ke juya ta, ya raine ta tana karama, ya maida ta kaza, ya ba da ruwan sama, ya ba da hasken rana. Al-mudabbir, mutum tun yana yaro ya tsufa, bayan mutum ya rasu kuma ya sake dawo da shi rayuwa. Al-mudabbir shine ma'anar Rabb. Ma'ana ya wanda kai ka samar da ni kuma arziki ke hannunka, kai ke da ikon bani arzikin, shine ke nufi da ya rabbinsa. Kun fahimta? Shi yasa bai ƙara kawo wani abu a gaba ba, saboda ya san abin da kalman ta ƙunsa. Allah ya gane saƙon, ya gane cewa lallai wannan ya san waye ne kuma na san me yake nema. Cewansa da ya Rab ɗin nan, ya wanda ban da wani sai shi, kuma shi ke badawa, gani cikin buƙata, shine abin da kalmarsa ke nufi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kun ga nan ya zo a daidai kenan ko? To amma ina matsalan take? Ga ta nan. Wa mat'amuhu haramun, abincinsa haram ne. Kun ga laisa bi tayyib, bai shiga cikin wancan tayyib din ba kenan. Wa mat'amuhu haram, abincinsa haram. Wa mashrabuhu haram, abin shansa ma haramun. Wa malbasuhu haramun, tufafin ma da yasa a jikinsa na haram ne. Wa gudhiya, to kun ga mu magidanta ga wani wuri da ya kamata mu kula da kyau. Wa gudhiya, kuma an ciyar da shi. Gudhiya, an bashi ya ci, bai da ikon sama ma kanshi, shine sai an bashi, shine gudhiya. Bai da daman samowa, da aka samo kuma abin da aka bashi ya ci bil haramun, da haram aka ciyar da shi. To kaga ashe haram yana hana 'ya'ya su yi albarka, yana hanawa. Duk abin da za a yi ka ba su halal, ka ba su halal. Kuma duk wanda ka ciyar da shi da halal, za ka ga har kwakwalwarsa da tunaninsa ba ɗaya take da na wanda ba da halal aka ciyar da shi ba. Za ka taɓa haɗa su ba.